Bahaushe na cewa wai maso uwa ya sowa ya so ɗanta. To amma dai yanzu a hankalce mu tsaya a nan wajen mu yi jawabi. Kana da mahaifi kuma yana da abokai. Kullum ka ga abokan mahaifinka sai ka zuba musu ashar. Allah ya tsine muku abokan mahaifina. Kuma mahaifinka na raye. Duk inda ka ga abokan mahaifinka ka ga wannan 'yan iskan gari ne, kun gan su nan. Dan girman Allah in mahaifinka ya ji labari akwai matsala ko babu? To yanzu mahaifinka ba zai ji daɗi ba, kuma kai ka san cewa kai in kai haka ba kai kyauta ba. To ya za a yi abokan annabi ka musu haka? Wannan fa abokan mahaifinka ne, ba za ka iya musu haka ba. Kuma in ka ga abokan mahaifinka kana girmama su, kana ganin cewa su ma mahaifinka ne ko ba komai. Amma su abokan mahaifinka ka san ba za ka yi haka ba, amma abokan annabi ka musu haka. Ko ba haka ba? To a nan idan muka duba me ya kawo har a riƙa sukan sahabbai, har annabi ya dinga wa'annan wasicin kafin ya rasu. Saboda ya san cewa akwai 'yan nanaye da za su taso. Akwai wa'inda Allah ya tsine musu albarka da za su taso su riƙa sukan sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma bari ku ji aqida ta Shi'a. Shi'ar da kuke ji a yau a baya ba ita bace. Kun gane? Da in an ce wani dan Shi'a ne, abin da ake nufi a shi'ancinsa shine yana fifita Sayyidina Ali akan Abubakar da Umar, amma baya zagin Abubakar, bai zagin wa? Bai zagin Umar. To shi ake ce mai shi'i a da. To amma na yanzu rawafid ne. Shi'an yanzu sun canza daga shi'an baya. Su yanzu shine bayan falal ɗaukaka darajar Ali akan Abubakar da Umar, sannan akwai tsinuwa da balalbalan bala'i da suke bin sahabban annabi da shi. To yanzu kaga shi'ar yanzu ta babbanta da shi'ar baya. To me manufar waɗanda suke sukan sahabban annabi? Me hukumatu mai tarikh ya ka cikin littafin sa, na so in zo da littafin sai in karanta ko rabin shafi ne ko kuma layi 2 zuwa 3 da ya kawo nan jawabin, na manta littafin a gida. To amma a iya abin da na irko a ka na aka to ya kawo jawabin cewa ya za a arka sukan sahabban annabi bayan su ne suka ɗauko addinin suka kawo mana. Ba wanda walaula humu ma kana fil ardi musliman, haka ya faɗa. Ba din sahabban annabi ba da din waguzawa ne. Domin su ne bayan rasuwan annabi suka ɗaukowa addinin suka rada shi a Farisa, suka rada shi a Iraki da sauransu. Nan Afirka, Uqbatu bin Nafi shi ya tattake zuwa Afirka ya kawo addinin nan. Kuma sahaba annabi ne. Duk inda zaka je a faɗin duniya su aka kawo yaɗa addinin. To kaga wanda yake sukan wanda suka yada addinin nan, me yake suka? Addini yake suka, dan damuwar shi me yasa addini ya yaɗu. To idan ka duba yadda abin yake kenan. To an ce saboda sun abokanci annabi. Dama yana daga cikin sharaɗin zama sahabi ka'ida ce kaman guda uku. Na farko, kaga annabi ido da ido. Na biyu, kai imani da shi. Na uku, kawa ka mutu akan imani. Shine sharaɗin zama wa sahabi. To daga ciki barin baku misali, dan akwai wasu da suke cewa wai a cikin sahabban manzala akwai munafiki, akwai munafikai. To dukkan munafiki ba sahabi ba ne, dan ya karya ka'idar da ake magana akai. Dan ka'idar ƙwaya uku ne: ganin annabi, imani da shi, mutuwa akan wa. To yanzu bari baku misali da mutane biyu. Akwai waɗanda ba su cika ka'idar ba. Yanzu misali akwai Najashi, bai cika ƙa'ida ɗaya ɗaya ba cikin uku, amma ya cika nawa? Ya cika biyu. Ya yi imani da annabi, sannan ya mutu awa akan musulunci, amma bai gawa ba. To don haka rashin cika ƙa'idan nan ba sahabi ba ne shi, ba za a kira shi sahabi. Duk da ya rayu a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya yi imani da annabi amma bai ga annabi ba, amma ba sahabi ba ne. Ko ka taba ji an ce sahabi Najashi? Ka je cikin littafin mustalahul hadis, malamai sun mishi suna da muhdarim, wanda bai ga annabi bai iman da shi mutakan musulunci, muhdarim ake kiransu, ba sahabi ba ne, saboda bai cika ka'idan nan da aka kawo ba. To mu koma shi kuma kan Abdullah bin Ubay bin Salul, shi kuma ya cika ka'ida nawa? Ɗaya, bai cika biyu ba.
Ya cika ka'idan wa? Ganin manzan Allah, amma bai cika ka'idan imani da manzan Allah ba, da kuma mutuwa akan wa? Imani ba. Ka taba ji an ce sahabi Abdullahi bin Ubay bin Salul? Amma kuma da ya mutu manzan Allah ya mai sallah. Da ya mutu manzan Allah ya mai sallah. Ba shine Allah yake cewa wala tusalli ala ahadi minhum mata abadan ba, wala taqum ala qabri innahum kafaru billahi wa rasulihi wa matu wa hum kafiruna. Kaga ka'idan ya sauka. Kar ka ƙara tsayawa kan kabarin ɗaya daga cikin su ka sake mishi sallah, kakka mishi addu'a, domin sun kafirce ma Allah, sun mutu kuma suna kafirai. Kaga ya ka'ida bi tawa ta faɗi. Amma sun gawa Abdullahi bin Ubay ya ga manzo Allah, amma imani da shi babu gaskiya, mutuwa akai ba gaskiya. Da haka ake cewa shugaban munafikai nawa. Da haka ka zo ka ce wai Abdullahi bin Ubay bin Salul ire-iren su wai wani munafikai, ka ce sahabban manzo Allah ne, ba taba haka ba, kaida ne ba wannan magana. Kai ka je ka duba abin da ya kamata ka duba, ka zo ka yi magana. Da haka shi yasa zaka ga da sun tashi ce ai sahabban manzo Allah munafikai ne, sai ka ce suwa? Idan munafikai ne to dukkan wani sahabin da ya shiga munafinci to ya karya ka'ida tawa ta sahabtaka. Da haka sai a koma ka'idar, an duba ka'idar sai a yi hukunci. Sana abin da nake so in ƙara kawo muku da suke ƙara ruɗan mutane da su kan sahabban annabi shine sai su ce muku to idan kun ce wayannan sahabban ne mutanen ke kaga har suna izgilanci suna ce sahabbai kenan, su sahabbai an sha wuya, haka saka ji suna yi. To amma abin da suke kawo me suke yi? Wani sai je yanko maka wani magana, musamman maganar da suke yankowa maganar Usaimin. Shi kuma maganar Usaimin sai suka yi iktisaransa. Madadin kamar yadda kake gani ana zuwa a yanko karatun malami, ba za a ɗauko farkon ba a bar ƙarshe, sai a datso tsakiya sai a ce ai ga abin da ya faɗa. To shi ma Usaimin aka suka mai suka ce sai suka yanko daidai inda yake cewa a cikin sahabbai akwai wanda suka sha giya, daga cikin su akwai wanda an same su yi zina. Sai suka datso wajen suka ce to wannan ne sahabbai, sahabi da shan giya, sahabi da zina. To sai ka ce matsiyaci ka datso gaba ɗaya maganar magani. Idan ka datso maganar sai mu fassara sai mu gane me ake nufi. Ya za ka je ka datso min daidai da din bayan ba ita kaɗai ce magana da ake yi ba. Haka wani ya taɓa zuwa ya datso maganar Malam Ja'far shekara wajen kusan 5 kenan, da wata ta turo min ta WhatsApp. Ta ce ga wasu nan fa suna ta yada maganar Malam Ja'far, Malam Ja'far ya ce ya Malam Ja'far ya halatta mutu'a a karatunsa. Sai na ce a turo min karatun inji. Sai aka turo min, sai na je na cewa ita mutu'ar nan har abada tana nan har ila yawmil qiyama, Allah bai haramta ta ba. Sai aka datso wajen, na ce to dan Allah bar da ku mahaukata ne, idan asalin karatu yake. Ko da na bincika karatun da yake yi karatun Umdatul Ahkam ne. Da ya zo sai ya zo kan babin hajji tamattu'i. Hajji tamattu'i. Da akwai hajji ai tamattu'i. To sai ya ce ita mutu'an nan yana nufin mutu'ar da ake yi hajji tamattu'i ɗin nan har ayan Qur'ani ya sauka bai haramta ta ba. Amma sai suka ce wai mutuwa irin wanda ake yi ta neman mata. To dan Allah in jahili ya ji wannan ya zai gane wannan?
Ni ma ya faru da ni, wallahi ya faru da ni.
Ka gani ko?
Wani zai wani shi a ɗauko wani kaset na Albani.
Eh.
Sunan ai shi mai bayanin ɗan shi a yake cewa duba sunan bakin wake kaset ɗin.
Eh.
Ni kuma da na nemo shi. Wallahi ina duba kawai sai na gama ganin la ilaha illallah. An datso ne.
An datso ne.
Ni kuma da zo sai na bayi na ce da Allah ya je. Wallahi har yanzu bai bani ansa.
Yanzu maganganun da aka ja ka ɗauko ba za su baka ba.
Wallahi.
Yanzu akwai maganar Malam Jafar da aka sake zuwa aka datso ta akan rikicin da aka yi na Lagos. Yayi wani huɗu ba sai aka datso daidai inda yake cewa sun ki wakiltar mu, wallahi za mu fito mu yi jihadi kaza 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 kaza. Kai baka ji me ya faru ba, baka san me ya faru ba, dalilin me yasa ya magana, baka yanko daidai karatun gaba ɗaya ba, sai ka yanko daidai inda yake magana. Ka zo kana yaɗa kana cewa shine shi wakilin yan Boko Haram. Ba kwa jin ana yaɗa wannan? Za a turo mana wannan maganganun. To sai ga abubuwa gashi nan. Yanzu ko abin da ya shafa a social media, yanzu karatu ne za a zo a sake na minti 15 ko minti 20 ko minti 10, amma sake karatun da minti 1 ko minti 2 sai mutum ya sauka ya comment. Karatun minti 15 cikin minti 2 haka gama saurare? Yaushe ka saurara? Bare haka fahimci saƙon da aka zo da shi, sai mutum kawai sai ya sauka ya comment. Kaga it means baiwa ba, bai saurara ba.
Amma kuma yawa ya hukunci. To duka wannan yana daga cikin rashin adalcin da ake yadawa saboda aiwa a cikin mutuncin Ahlus sunna. Nan ma haka aka ja ka saka ɗauko na Jalo Jalingo, shi ma aka ce ya zagi Sayyidina Ali. Allah ya kiyaye. To duka wannan idan mun duba, to yanzu mu koma kan wancan magana da suke cewa a sahabbai an same su da kaza da kaza. Kamar misali a ce sahabi kaza ya sha giya. Na farko sai ka duba a wani lokaci ya sha giya, a kafin a haramta ne ko bayan an haramta? Tunda ai da suna ta shan, Allah bai haramta ba, daga baya sai aka zo aka wa. To kaga sai ka duba magana. Na biyu, idan bayan an haramta ne, to a wani lokaci ne kuma annabi ya san an yi hakan? To in ya san an yi hakan, me biyo baya? Yanzu misali, bayan an haramta akwai wanda cikin sahabban manzala ya sha giya, aka kawo shi aka mai bulala. Da sahabbai suka fara faɗa mishi maganganu marasa daɗi, sai annabi ya ce ku bashi, yana son Allah, yana son manzo Allah. Mashayin giya ne amma yana son wa? Kaga yanzu shedan son Allah da shedan son manzo Allah daga bakin wa ta fito? Manzo Allah. To yanzu ya zaka yi da shi? Yanzu son Allah da son manzo Allah bai fi shan giyan ba. Sannan idan sun yi wani laifi an ce wani sahabi yayi kaza, wani sahabi yayi kaza. Dama wa ya gaya maka sahabbai ma'asumai ne? Ma'asumai ne? Annabawa ne? Mutane ne irin mu, suna yin daidai, suna yin wa. Amma je ka auna daidansu da kuskuren su, wane fi yawa? To ya aka yi kullum kuskuren kake nema? Shi yasa aka ce ku yi shiru kan abin da ya faru tsakanin wa sahabbai. Domin idan har aka ci gaba da zaƙulo abubuwa, mai zai biyo baya? Musuluncin kanka za ka raka shakka a kansa. Ƙarshe za ka zo ka ce to wannan musuluncin ma dai sai hankali. Ƙarshe ka fara dabar dabar kana musuluncin kana shakka. Su mutane ne irinmu, sahabban kuma mataki mataki ne, ko ba haka ba ne? Mataki mataki ne. Akwai mataki na ƙarshe, shine sahun kulafa ar-rashidun ko kulafa ar-rashidin. To kaga wannan mataki na ƙarshe kenan. Akwai wanda kuma suna mataki ta baya baya. A cikin sahaban ba a samu wanda suka yarda ba, kuma daga baya suka dawo suka gyara. Mu koma Qur'ani. Allah da kanshi ya yarda suna laifi. Da kanshi Allah ya faɗa ya yarda suna laifi, amma me ya ce a kansu? Sai ce laqad taballahu 'alan nabi.